Radio Garkuwa FM sur 107 MHz à Maradi.
Assalamu alaikum masu sauraron Radio Garkuwa, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa a daidai wannan lokaci. Lokacin da za mu gabatar muku da labarin namu na ranar yau ta Laraba 12 ga watan Fabrairu shekara ta 2025. Labarin da ni Aisha Usman zan gabatar tare da rakkiyar Muhammad Lauli Kanta a ɓangaren na'urori. Da farko ga kanin labaran da muke tafe da su a cikin shirinmu na wannan rana. Malaman kwantaragi sun ƙaurace wa makarantu a duk faɗin ƙasa. Yau ne ranar yaƙi da cutar farfaɗiya, mutane miliyan 50 ne ke fama da ita a duniya. Ƙungiyar lauyoyi ta Nijar ta ce za ta ƙaurace ma taron da za a yi na ƙasa a cikin wata sanarwa da ta fitar. Barkanmu da safiyar yau. Yanzu kuma ga labarin ɗaya bayan ɗaya. A safiyar yau ne ƙungiyar lauyoyin Nijar ta fitar da wata sanarwa wacce a ciki ƙungiyar ta lauyoyin Nijar ta bayyana aniyarta ta ƙauracewa babban taron ƙasa da zai gudana a birnin Yamai daga 15 zuwa 19 ga wannan watan da muke ciki. Duk da dai ƙungiyar ta lauyoyin Nijar ba ta bayyana cikakkun dalilai ba, amma ta ce shirye take ta ba da gudunmuwarta na shawo kan matsalolin 'yan Nijar idan za a darata dokoki da ƙa'ida da tabbatar da adalci. A jiya ne Talata, ƙungiyar malaman makaranta 'yan kwantaragi ta ƙasar Nijar suka soma gudanar da yajin aiki a duk faɗin ƙasar. Malaman makarantar na buƙatar gwamnati ya biya su albashinsu na watan Januwari da kuma kyautata musu yanayin rayuwa. Bukari Hamadu, magatakardan ƙungiyar, ya yi mana ƙarin haske.
Yajin aikin ya soma ne a yau saboda rashin biyan mu alawus, don haka ne muka dakatar da karatu sai lokacin da muka samu biyan buƙata. Dalilin wannan yajin aiki shine rashin biyan mu albashi na watan Janairu. Yajin aikin na gama gari ne. A cikin dukkanin jihohi muna da wakilai. Abin da muke jira shine a biya mu albashinmu a cikin lokaci. Muna shirye da a tattauna da mu. Idan yau aka biya mu, to za mu koma a cikin ajujuwa.
Kun saurari Bukar Hamadu, magatakardan ƙungiyar makarantun kwantaragi. Yau ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin tuni da ranar yaƙi da cutar farfaɗiya. Cutar farfaɗiya cuta ce da ya iya shafar ƙwaƙwalwar kowane mutum a duniya. Bincike ya nuna mutane miliyan 50 ne ke fama da ita a duniya, musamman a yankunanmu na Afirka. Misali a Nijar, inda masu fama da cutar farfaɗiya ba su samun kulawa da kyau. Babban asibitin Maraɗi na kulawa da masu cutar farfaɗiya. Maganinta ba ya da wahala, amma tana cin karo da matsaloli da dama. Salisu Isa ya haɗo mu rahoto a kai.
A babban asibitin Maraɗi, sashen kula da matsalar ƙwaƙwalwa ne ke kula da masu farfaɗiya. Domin rage kaihin wannan cuta, dole sai an sha magani. Samun maganin dai yanzu bai da wata wahala, sannan bai da tsada. A cewar Haruna Abdullahi, jami'in kiwon lahiya a babban asibitin Maraɗi, mummunar fahimtar da mutane ke wa cutar abin ba haka yake ba.
C'est les modalités thérapeutiques qui sont difficiles à observer chez les
Mutane na ganin wahalar tsarin shan maganin, musamman ga 'yan rakiya da su kansu masu farfaɗiya, saboda cuta ce da ake ɗaukar dogon lokaci wajen shan maganinta. Mun lura cewa ɗaukar dogon lokacin shan maganin ne ke sa wasu mutane ke gajiya har su bari gaba ɗaya. Don haka yadda mutane ke ɗaukar cutar shine ke sa maganinta ke da wahala. Duk abin da za ka yi, sai masu wannan cutar sun daina ɗaukar maganin na asibiti sun koma ga na gargajiya. Sai dai abin takaici, hayakin da ake na zama cikas ga kwakwalwar mai wannan cuta, abin da ke ƙara dagula cutar. Magungunan farfadiyar na da sauƙi sosai, saboda da jaka 3 kana iya samun maganin da zai yi watanni 3. Kaga kenan akwai sauƙi.
Un traitement de 3 mois, vous voyez, c'est vraiment abordable.
Dan shekaru 60, Malam Ali na fama da cutar farfadiya tun yau da shekaru 5 da suka gabata. Ɗansa Muhammadu ne ya maido shi gida daga Najeriya, inda yake rayuwa tsawon shekaru, don a yi masa magani.
Kamar sauran dangin Malam Ali, shi kansa ɗan nasa na shakku akan cewa farfadiya ce ke ga mahaifinsu.
Wasu suna magana farfadiya, wasu kuma suna cewa hawan jini ne, wasu kuma suna cewa irin an mishi asiri haka, jifa irin na malamai haka, ko kuma wani abokin adawa haka. Wallahi har yanzu ba mu yi tabbas da wannan ciwon ga abin da ke damun shi ba. Eh to, mun zo likita yau tsawon kwana 12 yana shan magani, amma dai ba mu ga wani canji mai ƙarfi wanda ya samu ba. Da shike hankalin shi ya riga ya juye gaba ɗaya, to daga cikin hankalin shi da ya juye ba mu ga wani hankali da ya ɗan samu wanda za mu fahimci cewa lalle ya fara samun lafiya ba.
Malam Ali dai bai iya ba mu amsa saboda halin da yake ciki. A cikin gari ne muka ci karo da wani mai fama da farfadiya tun shekarar 1974, shekaru 51 da suka gabata kenan. Kuma ciwon ya same shi ne a lokacin yana ɗan shekaru 10. Abubakar na tuna yadda abin ya fara.
Akwai wasu nan waɗanda suka zo da riga ƙaya. To da nije ina kallon su ne sai ciwon ya taso mini kuwa. In ya kwanta ina ji, sai in ji gaɓoɓin jikina kuwa duk sun kama ciwo. Har ma in gaza tashi kuwa. In na mingire na waɗi sai a ce min ga mahaukaci can, ga abin ga can. Eh to, ina damuwa hakan ga ba ni ɗauka abin gaɗin kawai ga kaina kuwa. Eh.
Abubakar bai taɓa zuwa asibiti don neman magani ba, yana amfani ne da magungunan gargajiya. A cewarsa, in ba dan magungunan gargajiya ba, da ya daɗe da zama mahaukaci. Akwai dai mutane da dama a Nijar da ke zaton cewa cutar farfaɗiya jifa ce ta miyagun aljannu. Wannan tunanin, a cewar likitoci ƙwararru, na zama babban cikas wajen yin magani ga masu wannan cuta ta farfaɗiya.
Labarin na ci gaba da zo muku daga nan Radiyo Garkuwa. Ƙasashen Algeria, Nijar da Najeriya sun gudanar da taro kan aikin bututun fitar iskar gas da Najeriya, Nijar zuwa Algeria don zuwa Turai.
Ƙasashen uku da suka haɗa Nijar, Najeriya da Algeria sun saka hannu kan muhimmiyar yarjejeniya da kuma kwangila guda biyu da suka shafi maganar fitar da iskar gas daga Najeriya ta ratsa Nijar har zuwa Algeria domin kai sa Turai. A yayin wani zaman taro da ministocin ƙasashen guda uku suka wukana a ranar Talata a birnin Alger na ƙasar Algeria. Wannan dai na zuwa ne domin shirye-shiryen gina bututun fitar da iskar gas kin ta hanyar kamfanin ƙasar Burtaniya Baspen domin biyan Najeriya kuɗaɗenta ta ɗau nauyin gudanar da binciken fitar da iskar gas kin. Waɗanda suka sa hannu a kan yarjejeniyoyin dai sun haɗa da Muhammad Arkab, ministan makamashi na ƙasar Algeria, da na mai na ƙasar Nijar Sahabi Umaru, da kuma Mr. Ikipe Rikipe Ikepo, ministan ƙasa kuma mai kula da sha'anin man fetur da iskar gas a tarayyar Najeriya. Wannan batun fitar da iskan gas kin dai, wannan batun gina bututun dai zai kwashe tsawon murabba'in kilomita 4,128 da zai dinga fitar da iskar gas kin ya kai biliyan 30 na metric cube da zai tashi wari Najeriya zuwa Hassi R'Mel na Algeria har zuwa Turai. Sai dai abin riƙewa a nan ciki dai shine har yanzu wannan aiki ba a fara su ba.
Da wannan rahoto muka kawo ƙarshen labarin namu zango na farko na wannan rana kenan. Sai kuma da yammaci idan Allah ya kai mu ku sake tarben mu a cikin wani sabon shirin. Kafin wannan lokacin, a madadin Muhammad Lauli Kanta da ya kula da ɓangaren na'urori a nan ɗakin magana, ni Aisha Usman da na gabatar ke cewa mu kasance lafiya.